DJ, mi abbatin mu a yanzu?
To masu sauraro, a karo na biyu na mana maraba. Kuma za mu shiga mu dora kan batutuwa da muke tattaunawa a kai wanda suka shafi siyasar duniya. Masu sauraro, mita 93.1 zangon FM, bari mu tsallaka Gabas ta Tsakiya.
Idan na ga lokacin da muke maganan nan, hayaki na tashi, sararin samaniya na turnuƙewa.
Haka.
Masu fashin baki na ƙasashen yammacin duniya, kama da ƙasar Yahudin, Amerika da sauran ƙasashe, ga wani professor ma da na ga yana bayani.
Jeffrey Sachs kenan.
Daga Columbia State University.
Haka.
Kwarai da gaske. Wato abubuwa ne waɗanda suka wato tada kura a duniya. Yanzu duk wata kafar yada labarai da kika sani a duniya, dukkan kantarta, a duk inda take a duniya, babu batun da ya mamaye media space ɗin gabaki ɗaya illa batun maganar Iran da Isra'ila.
To.
Kuma kowane ɓangare yana aman wuta, abin da ake kira fire speed. Kowa yana ganin cewa propaganda tana aiki ƙwarai da gaske.
To kaji.
Daga kowane ɓangare. Su suna cewa kaɗan ya rage ba za su daina ba. Netanyahu yana cewa ba za su daina kai har-hare ba har sai sun ga sun kashe dukkan wasu manya wanda suke da iko da influence, tasiri a Revolutionary Command na su da'irar waɗanda suka yi juyin juya hali na 1979 lokacin da aka Islamic Revolution na Iran. Ita kuma Iran tana kesa ƙasa-ƙasa cewa idan Isra'ila tana takama da wani kwanji nata, to ta gamu da gaggamanta in tana yi wa waɗansu, wai in kana cin ƙasa, kamar yadda shugabannin Iran suke faɗa, ka kiyaye ta shuri.
Ka kiraye ta shuri.
To duk irin waɗanda rhetorics ne da maganganu daga kowane ɓangare yake fitowa. Kuma in kika duba abubuwan da suke faruwa, duk da dai ita Isra'ila daga wani ɓangare zaki ji akwai ƙasashe waɗanda suke tunani, har da Amerika ɗin ta Trump, cewa ya kamata a kalli abin, wai lokaci yayi da za a tsahirta akan irin abubuwan da suke faruwa. Kuma kowane ɓangare idan kika ji ya zama recalcitrant, kowane ɓangare ya dage, ya yi ƙememe akan cewa yadda ya ɗauko rigima, to shi bai ga lokacin da zai tsaya ba. To amma dai kafin mu kai ga abubuwan ya zurfi, daga mahangar abubuwan da kika zakulo masu sauraro wanda ni ake buƙata a mun tambaya in yi fashin baki, wani abubuwa ne a teburin ki wanda su ne latest development ɗin da ake ciki a Iran da Isra'ila?
Jiya sa'ilin da muke tattaunawa a nan, tawaga ta tashi ta G7 ta shugabannin Yawwa, wanda suka garzaya zuwa Canada domin tattauna sharafin da ya shafe su na su masu farcen susa.
Ta ƙasashe masu arzikin masana'antu guda bakwai. Wanda Canada tana ɗaya daga cikin mamba.
Kuma daga ciki har da Amurka.
Eh, ƙwarai da gaske.
Donald Trump ya halarci taron a jiya, yau kuma ake ganin cewar ya yi sallama sauri.
Ya bar Canada?
Ya bar Canada ya komo gida Amurka.
Yana fada White House.
Da masu tambaya, 'yan uwanmu manema labarai suka tambaye shi bahasi cewar a'a, Alasaini, taro bai ƙare ba.
Tambayi Trump. Shi Trump ɗin? Eh, amma ka
Ya muka ganka da jakka?
Eh, ga kuma Air Force One yana jiransa.
Ka tafi gida. Shi yana bakin ƙofar jirgi.
Eh, ƙwarai da gaske, yana bakin ƙofar.
Sai ce to duniya ta sani dai abin da ya sa zai yi tafiyar sauri ba wai batu ne na ceasefire tsakanin
Eh, komawar gaggawa. Eh, tsagaita wuta tsakanin Iran da Isra'ila.
Iran da Isra'ila ba. Ya ce it is something bigger than that.
Eh, wani abu ne wanda ya fi wannan girma.
To shi ko wani abu ne wanda ya fi a samar da sulhu tsakanin ɓangarorin da suke yaƙi, Jijiyoyinsu suka yi zafi, zukatansu suke bugawa, kowanne ike jin zafin ɗan uwansa. A ce an samar da sulhu, duniya gabaki ɗaya abin da take gani ita ce maslaha kenan. Shi ko Trump wani tubaran hangen nesa ne nasa daban?
Eh, tutubaran da ya hanga, kin san kullun shugabannin duniya, musamman daga Western world, a duniya ta yammacin Turai, suna da dabarun amfani da harshen diplomasiya wajen sada sako. Sukan yi amfani da dukkan wata dabara ta magana akan labansu. Diplomatic language ya amfani da shi, harshen diplomasiya ne DJ. Shi abin da yake nufi, abin da kuma bai faɗa a fili ba, abin da mu wanda muka fahimci irin yadda suke gudanar da maganganunsu da irin harkokinsu da yake da alaƙa da diflomasiya, tun da mun kalli abin a doro irin na tarihi, wanda da yawa daga cikin shugabannin ƙasashe yammacin duniya sukan yi amfani da irin wannan lafazin, walau a gane walau ba a gane ba, su da suka yi magana from the bottom of their heart, daga kokon zuciyarsu, sun san abin da suke nufi. Abin da Trump yake nufi a nan shine.
Za mu je mu ga irin wainar da ake toyawa, saboda yana Canada din yana bibiyar dukkan waɗannan cable networks ɗin, kafofin yaɗa labaran nan irin su Al Jazeera, irin su BBC World, irin su Fox, irin su NBC, irin su ABC, irin su jaridun Washington Post, irin su New York Times, irin su Guardian ta London, da irin su Daily Mirror ta London, da sauran kafofin yaɗa labarai na duniya, wanda trending story, labarin da yake amo a duniyar labari, shine maganar Iran da Iraq. Yana ganin duk wata ɓanna da ake, suna da privilege information ɗin da kuma hukumomin leƙen asirin ƙasa na ƙasar suke kawo musu. Tsakanin Mossad da CIA yanzu ne suke aiki, kuma matsaloli ne waɗanda dama a irin wannan lokacin ɓangarorin intelligence networks waɗanda su suke tattara bayanan sirri a lokacin da ake cikin war situation, yadda ake ganin sojoji a filin daga suna ƙoƙarin yin abin da suke ganin ya kamata su yin a lokacin da duk waɗannan spies ɗin intelligence wanda duk suke da harkokin espionage na leƙen asiri yanzu suke ayyuka, kuma babu inda ba sa bazuwa a cikin al'umma, babu inda babu su, babu kuma inda ba sa kutsa, sannan babu irin sigar da ba sa fitowa da ita, kamar yadda irin su Professor Roger Hilsman ya sha faɗa. To idan kika duba za ki ga cewa yanzu ake abin, kuma a matsayin shi na shugaban duniya kusan a iya cewa irin bayanan sirrin da suke zuwa hannunsu, bayanai na gaskiya da abin da yake faruwa a bayan fage na propaganda na media, musamman idan aka kalli yadda western media outlets, kafofin yada labarai na yammacin duniya, suke kwarzanta abin da ita Isra'ila ta yi. Sannan kuma in aka duba a irin abin da yake faruwa a zahiri, empirical evidence, hujjoji da ake gani, an ga irin yadda su makamai masu linzami na ƙasar Iran suke kara kaina, suke dira a Tel Aviv din da Haifa da sauran birane na Isra'ila. Gashi abin ka gan shi ra'ayal aini ya yi rotten din destruction, an yi barna, amma su kuma hukumomin ƙasashen yada labarai na yammacin duniya sukan ce barnan is negligible, wai ba barna ba ce ba, amma kai idan ka mai kallo ya nuna maka barna ce karara. Amma kuma su waɗanda suke ganin dokin mai baki ya fi gudu, to kuma suke ba da labarin abin sabanin abin da ido ke gani, da ba da labarin kanzan kurege da propaganda da abin da aka ce seeing is believing, gani ya kori ji. Wanne ne kai a matsayinka na mutum dan adam wanda kake da fikira ka yadda cewa a cikin wannan guda biyun ya za ka rabe tsakanin ƙarya da gaskiya? To abin da yake nufi a nan gurin shi, muna da abin da ya fi wannan girma zai dawo kila based on intelligence report, irin labarin da ake karɓa na sirri, kila a gano cewa ga ɓangaren da yake da nasara, ga ɓangaren da yake shan kashi, in kuma shan kashin 50-50 ne, ga yadda abin yake. Wala Allah kila wannan din ne za a zo da su da masu ba su shawara. Dole an sani yaƙi ne na proxy war, yaƙi ne a bayan fage. Isra'ila kai tsaye direct da ita ake yaƙi, da ita da Iran. Amma idan aka dubi menene abin da ya haddasa yaƙin a Middle East, da matsayin da Iran take da shi a idanun ƙasashen yammacin duniya, da position ɗin America a cikin tafiyar, da interest ɗin America a cikin yaƙin, abu ne wanda yake ya shafi Washington ɗin fiye da yadda ake tunani. Dole ne a zauna a review ɗin strategy, a kalli irin hanyoyin, dan ai yayi magana ya ce ba zuwa za mu dawo gida ba don mu tunanin tsagaita wuta. Kin ga kenan America tana da considerable interest a ciki, kuma ita ce uwa ta yi uwa ta kai, ita ce ma me ake haddasa na ko ita yadda ake faɗa.
Kanwa uwar gami.
Kanwa uwar gami, ƙwarai da gaske. Amma batun maganar mediation da sanya baki da kuma kawo ƙarshen yaƙi, magana ce wadda za ta ba duniya mamaki. Shugaba irin na America kamar Donald Trump ya fito ya gaya wa duniya lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai cewa ba maganar batun tsagaita wuta ake ba, akwai abin da ya fi wannan. To kin ga idan kika duba ya gaskatar da claims ɗin da muka shayi da cewa wannan proxy
In muna maganar, in muna wannan batun, nakan so mu dinga komawa baya.
Mu koma ina bayan?
Bayan shekarar 2019, 10 ga watan Satumba, ƙarfe 8 da minti 14 na safe, zamanin Trump yana kusan gaɓar ƙarshe zangon gwamnatinsa ta farko.
ta gwamnatin ƙwarai da gaske.
Yake faɗa cewar gwamnatinsu ta Amurka ta kashe tsabar kuɗi triliyan 8, dala triliyan 8.
Dala na guga dala.
Dala na guga dala, ba naira ba fa.
Ya wannan bazancen ta kwanta dama.
Dala na guga dala triliyan 8 wajen yaƙe-yaƙe da kuma sauye-sauye da kare manufofi a Gabas ta Tsakiya.
Sannan kuma yake cewa dubun dubatar dakarunmu na Amurka sun mutu, wasu sun gamu da mugayen raunuka,
A filin daga. Wasu sun nakasa.
Wasu sun nakasa.
Kwarai da gaske.
Sannan kuma ice miliyoyin mutane sun mutu daga kowane ɓangare. Ya ce, "Going into the Middle East is the worst decision ever made."
To wannan idan aka rubuta
Shiga cikin al'amarin Gabas ta Tsakiya ita ce mafi Raguwar dabarar da suka taɓa yi.
mataki muni. Kwarai za su Kwarai da gaske.
Misali. To kuma ga su da Gabas ta Tsakiya.
Ah, to ai
Kuma yanzu Donald Trump shine shugaban Amurka.
To ai abin da
Kuma karuwar lai kuma mawa. Yanzu a zangon mulkinsa na biyu, bayan ya yi wa Amurkawa da duniya alkawarin cewar shi fa na sulhu ne, shi fa na tabbatar da cewar Amurka ta tsame hannunta daga dukkanin wani abu da ya shafi rikici, domin hidimar gurshe ce, za a dawo a gina Amurka. To kuma ga Tsamo-tsamo a cikin
Ah, to ai ni ban a'a, ai gani iri na wanda nake na yi nazarin foreign policy da manufofin America tun gabanin Trump ya zo duniya. Idan kika duba, ai da lokacin shugabannin America na farko, daga Washington zuwa su Adams, su Madison, su Quincy Adams, su James Monroe. Ai Monroe na ɗaya daga cikin mutumin da ya fara ɗora tafarkin Amurka na babu ruwana da tsoma baki a harkokin duniya. Saboda a lokacin Monroe an yi wannan tsari na manufofin Amerika na kaucewa dukkan wani abu da yake da alaka da shiga sharo ba shanu, shine abin da ya kira isolationist foreign policy. Amma tun daga lokacin da aka ce waɗannan shugabannin sun shuɗe, zamani ya zo bayan yaƙin duniya na biyu a shekara ta 1945. Daga wannan lokaci ƙasashe manya masu ƙarfi suka shiga cikin zarafin kutse da inganta expansionist foreign policy ɗin su, wato manufofinsa na kutse domin neman iko a iyakokin duniya don moriyar tattalin arzikin ƙasa da yaɗa aƙida da kuma yaƙin aƙida, abin da ake kira ideological war. To idan kika duba za ki ga cewa wannan magana ce kawai. Trillions of naira of the kin san da ke kuɗin Najeriya ya sa ko kashin da naira ce ta sha nake tunawa. Idan kika tsaya kika duba za ki ga cewa ai kuɗin da ake ikirari America ta kashe daga abubuwan da suka faru na interventions na tsoma baki, kama a Middle East ɗin ne, kama a Latin America ne, kama a Afghanistan ne, kama a wasu yankuna na Afirka ne, kama liberation struggles ne na yaƙe-yaƙe na neman yanci, ai kuɗaɗen ne da suke rifin wanda suke girba daga sakamakon tsoma bakin da suke a ire-iren irin waɗannan yaƙe-yaƙen don tabbatar da suna da absolute control, suna da iko akan dukiyar da take jibge kashi 70 cikin 100 na dukiyar duniya a yankin Middle East, musamman yadda suke da leverage, suke da dama da ta goma shi ta fuskar diplomasiya da kuma zargi da suka yi wa ƙasashe na Arabs, na Larabawa, wanda ba sa iya tari, kuma suka kirkiri wani yanayi na soka musu tsoro da cusa musu fargaba a cikin zuciyarsu cewa in ba su bi ba kamar yadda na bayan suka bi suka kai labari, da waɗanda suka bijirewa manufofin ƙasashen yammacin duniya suka ga ƙarshen su, to su ma ba za su bambanta daga irin su. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya ba su dama manyan ƙasashen nan na Larabawa masu dukiya suka kasa gane identity ɗinsu. Ko a jiya na faɗa, wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa tsoron ya dawwama a cikin zuciyarsa, suka kalli cewa in babu ɗanyen ganye da waɗannan ƙasashe irin na su Trump, kujerarsu ta sarakunan yanka to za ta girgiza ƙwarai da gaske. Saboda haka duk wani abu da Amerika za ta faɗa da shugabannin Amerika wai an kashe kuɗaɗe an dama ai Bahaushe ya ce wai sai da kuɗi ake neman kuɗi.
Sai da kuɗi ake neman kuɗi.
Saboda haka in aka kalli abin da yake faɗa wai mun kashe, wai cewa zai zama shugaba mai maslaha, ai ba zai taɓa sauka daga irin ajanda da manufar da sauran predecessors ɗinsa, shugabannin da ya gada ba. America America ce.
Ko duk wannan yare ne na kamfe.
Eh, yare ne na ƙwarai da
In an zo kuma aka buɗe wa mutum, ya sunanta?
Eh, taskar ko Na.
Taskar. Ya ga zahirin abin da yake cikin taskar, sai kuma a ji lafazinsa da motsin sa ya canja.
Ya canja. Kwarai da gaske. Ai na gaya miki mutane ne waɗanda suke da akwai wani
Ga shi kaɗai ko ga shugabanni ma da haka abin
Ga shugabanni da yawa da haka abin yake. Idan kika duba akwai wani marubuci M. Stanton Evan, wani ƙwararre ne, marubuci ne wanda kuma yanzu haka senior fellow ne a Carnegie Endowment for International Peace, wannan cibiyar ta bincike ta America, wanda yake cewa ai duk duniya.
In akwai munafunci ta fuskar diplomasiya da fuska biyu, double standard and duplicity, abin da yake faɗa kenan. Ya ce America tana da largest share, tana da kaso mafi tsoka a irin wannan gwadabe na yaudara. Ya ce yaudaran ma na ɗaya daga cikin abin da ya ɗora su amma ɗin duniya take kallon su cewa kamar ɗauki suke kawo ƙasashe. Sai ba da misali da irin taimako da ba da kuɗi in an yi masifa a guri kaza, an yi America.
Irin kamar yanzu yadda ita Amurka ta ce za ta janye tallafin da take bawa ƙasashe irin namu ta fuskar tsaro.
Ya kamar za ta janye Da sunan raya ƙasa. To aka tsaya aka duba, za a ga wannan duk yana ɗaya daga cikin kisisina da yaudara da hypocrisy da munafunci ta fuskar diplomasiya. Da haka ban yi mamakin Trump.
Amma Wannan kwangaba baya a tsarin diplomasiya, suna yin sa ne to their advantage, misali dan ya zance da Hausa.
Dan ya bunƙasa komi.
Saboda ribar su.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ko kuma kawai haka tsarin su yake? Saboda yanzu misali
Saboda ribar su.
in ana batun makaman nukiliya da mallakar makamai masu linzami na zamani masu haɗari, magana ake yi ta cewar kullum idan aka zo magana sai a dinga cewa ai Iran ta mallaki kaza, Iran gab take da mallakar kaza, Iran tana dab da kaza, ai ƙasa misali Libya ta mallaki makamai kaza, ai Iraki akwai makami masu kaza.
masu haɗarin gaske.
Amma sai an zo a ƙarshen ƙarkewa sai wani bincike sai i fito, ai asali ma su waɗannan fa da aka yafa musu jakar tsaba kaji suke bin su da sunan zargin cewar sun mallaki makamai masu haɗarin gaske, asali ma ba su da shi a rumbunsu.
Aka faɗin su. Wato
Saboda yanzu ana musayar turanci.
Tsakanin wani Ita fa no ɗin me take?
Yes tana cin karo da no. Tsakanin gwamnatin Donald Trump da misali Tulsi Gabbard, wata jami'a ce nan ita ma a ɓangaren bincike, wadda yake cewa su a bincikensu
A nan wani think tank ne. Na'am.
Su a bincikensu sun gano cewar Iran ba fata da wannan capabilities ɗin da ake tunani, yadda ake tunani aka ɗora ta ba fa haka take ba. Don haka Iran is not a threat. Iran ba Barazana ba ce.
Barazana ba ce.
Kuma misali abin da zai kawo watakila wasu su yadda cewar haka ɗin magana take.
Ba na cikin Ba na cikin wanda suka yadda. Na'am.
Misali, ai Iran bata taɓa koda nunin yatsa ba Ga makotanta.
ga makotanta. Kamar yadda wannan da ya fashin baki bai huda na najiya wanda muka samu mara shi faɗa ƙwarai da gaske.
James. Sannan kuma idan aka duba sai a ga kullum magana ake ana cewa Iran, su waye masu cewar Iran ta yi, Iran ta kusa yi, Iran ta yi, Iran za ta yi, Iran.
Ƙasashen yammacin duniya ne. Ai America ita ce take busa wannan begila, kuma ni ban yadda da wannan.
Bari mu ji mai ita Tulsi take cewa.
Ban yadda da wannan. To faɗa, amma ban yadda da abin da ta faɗa ba.
The IC continues to assess that Iran is not building a nuclear weapon, and Supreme Leader Khamenei has not authorized the nuclear weapons program that he suspended in 2003. The IC continues to monitor closely if Tehran decides to reauthorize its nuclear weapons program.
Bari mu ji shi kuma Trump me ce.
But how close do you personally think that they were to getting one? Because Tulsi Gabbard, that the intelligence community said Iran wasn't building a nuclear weapon.
I don't care what she said. I think they were very close to having
Ya ce, "I don't care what she says."
Eh, dama na ga
Ni ba ruwana da abin da ta ce.
Eh, to ai ita abin da ta ce ɗin, bari ki ji kuma based on diplomatic interpretation, kamar yadda na kalli abin ta fuskar diplomasiya. Ai su mahukuntan Iran za su so maganar ita wannan wadda take magana.
Tulsi Gabbard.
Tulsi Gabbard ɗin. Abin da yasa za su so shine yayin da take nuna cewa Iran ba barazana ba ce ga ƙasashen yammacin duniya da kuma irin barazana a gabas ta tsakiya. Ai wannan wata dama ce zai ba Iran ɗin ta forging ahead, ta ci gaba da ai Iran za ta so wannan comment ɗin. Za ta so magana ita wannan gaba ɗin. Saboda lokacin da take, saboda kuma za a kalli abin ne based on expert analysis. Wani fashin baki ne na ƙwararru. Ai shi yasa Trump ɗin ya dismissing ɗin maganar tata. Yace ba ruwana da abin da take.
Ta Da masu sauraro, barkamu da dawowa daga sashenmu na talla, kuma yanzu za mu dora. Baba.
Kafin ki dora, akwai inda na tsaya.
To baba.
Ita Gabbard ta IC think tank na da ta magana, Trump ya ce ku ƙyale ni, ba ruwana da ita. Ai maganar a nan ita ce, su mahukuntan Iran, su Ayatollah Ali Khamenei, ai za su so maganar ita wannan, saboda wannan ne zai ba su wata dama ta to da kun ce ba mu da shi kuma ba mu da hanyar mallakar shi, to a tafi a haka. Sai dai a wayi gari wata rana kawai sai official declaration a duniya cewa masu tababa da masu hasashe yau duk gabaki ɗaya mun fito daga zomo daga cikin sanhon shi. Ga gaskiyar magana, makamin kare dangi mun mallake shi, nau'i kaza na nukes da muka mallaka. To daga nan duniya za ta yi mamaki. Wanda yake ganin ba gaske ba ne ba, ai maganar wai ta ci Iran ba barazana ba ce ba. Ai nan ban totally na disagree da ita. Ai inda Iran karanta bai kai tsaikon da za a sanya ta idanun duniya ba, da duk wannan yaƙin da maganar tunzurawa da maganar tsangwama duk da bata taso ba. Ai sai ka isa ake kallon ka abokin faɗa. Ai maganar Iran ta isa, ta yi tsororo, ta yi nisa, ta yi zurfi a cikin tafiya. Iran ita ce barazana a duk yankin Gabas ta Tsakiya, kamar yadda su kansu America ɗin da hukumomin leƙen asirin ƙasa na Mossad da CIA ɗin da duk wani experts, wani western scholars, wasu masu ilimi masu fashin baki da ƙasashen yammacin duniya tsakanin Europe da America, ai sun fito da abubuwa ƙarar cewa a Gabas ta Tsakiya a yanzu maganar da ake, bayan dankofar da Syria ta Bashar al-Assad da ganin kafa waɗanda su ne 'yan baradin ƙasashen yammacin duniya wanda su ne suke mulki a Damascus, bayan maganar kawo ƙarshen Iraki da gwamnatin Saddam Hussein, ai dama axis of evil ɗin da ake faɗa, kusur wannan wadda ake tsoranta mai haɗarin gaske. To ai dama guda uku ce. Ai babban yaƙin da yake gaban su ƙasashen yammacin duniya matuƙar, kuma na faɗa jiya zan maimaita, inda yau Iran ba a Middle East take ba, to da babu maganarta. Kuma me ya kawo cewa a Middle East ɗin ta yi shura? Ganin su ƙasashen yammacin duniya matuƙar irin su Iran da shugabannin su suna nan akan mulki. Sai mu koma abin da ya fara Islamic Revolution na shekara ta 1979. Ai abin da Carter ya faɗa kenan. Manufofin America, kamar yadda aka ji daga bakin su Alexander Haig, suke cewa ah to ai yanzu an ɗaura gabar da babu wanda ya san ranar dena ta. Ranar dena ta guda ɗaya ce, sai lokacin da muka kakkaɓe dukkan remnant na revolution, duk wasu 'yan tsiraru, duk wasu makarraban juyin juya halin nan, sai an wayi gari babu su a Iran, sannan shirinmu da ɗanyen ganyenmu da a Iran za ta dawo. Kuma suka ce kar ka yi mamaki yadda Amerika ba ta da abokin gaba na dindindin, ba ta da abokin ɗasawa na dindindin, moriya da bukatunta da muradinta su ne suke dawama a kodayaushe. Yau idan aka wayi gari a ce babu burbuɗin duk 'yan juyin juya halin nan, a ɗauka babu su, to babu kar ka yi mamaki gobe Iran ta samu ta gomashi fiye da duk wata ƙasa da take Middle East din, saboda sun dawo aljihun America. To amma wannan abun yana da wahalar gaske. Su kuma tun daga lokacin da suka yi juyin juya hali sun yi alkawari cewa duk wani shugaba da zai bayyana, in dai shugaba ne zai bayyana a Iran, kada a yi tunanin cewa bambancin aƙida da yadda aka yi ya zama shugaba ko ya ci zaɓe ba zai iya canja manufofin wannan revolutionaries ɗin ba. Duk wani shugaban Iran karɓar umarni yake daga hannun spiritual leaders, shugabannin addinin nan irin su Ayatollah Ali Khamenei. Saboda haka duk wanda yake tunanin yau an wayi gari su a yadda ma suka ɗora ajandar su da manufofin su cewa in an kare su kare tare da duniya, a riƙa tunanin cewa wai za a ga bayan waɗannan masu juyin halin, suka ce sai dai in ɗauka za a yi tafiyar karewar duniya na end of time ya zo musu, wannan kuma ba wanda yake da wani zaɓi da zai ce baya ciki.
To mu tafi ga yadda shi wannan yaƙin ike ɗaukar Salo.
salo. Ina jinki.
Ka san tsari na amfani da kalmomin baka wajen tafiyar da psychology ɗin wani al'amari, wato tunanin mutane game da al'amari. Isra'ila ta ƙwarance a wannan. A cikin jawabin Netanyahu
wanda muka sa jiya,
tun da aka fara yaƙin, abin da Netanyahu ike daɗa tabbatarwa shine cewar Iran tana gab da mallakar makamin nukiliya, kuma hakan haɗari ne ga zaman lafiyar Gabas ta Tsakiya, haɗari ne ga zaman lafiyar Amurka, haɗari.
abin da ya saba,
Ne ga zaman lafiyar duniya. Kaji ɗaya? Sai yake cewa kuma Donald Trump ya kwana da shiri, ya kwana da sani cewar Ayatollah Ali Khamenei ya ba da umarni cewar fit a ɗauke masa Donald Trump. Donald Trump, ka kasance cikin shiri, wannan shine bayanan sirri da muka samo daga Iran cewar Ayatollah Ali Khamenei ya ba da umarni cewar ai a kashe Donald Trump. Kuma batun yanzu wannan saƙon ike fita daga bakin Netanyahu ba. Tun lokacin yaƙin neman zaɓen Donald Trump, in baka manta ba, sa'ilin da aka auna Donald Trump a wurin wani gangamin
Eh, ƙwarai da gaske, an
Netanyahu ba yaron da aka kama ake zargi shine ya auno Donald Trump daban. Amma Netanyahu abin da yake faɗa shine cewar a'a, Iran ita ce take harin Donald Trump, kuma har gobe bai fasa faɗin haka ba. Sannan ya ce mu za mu yi maganin Ayatollah Ali Khamenei, mu za mu ɗauke shi. Amurka in ba za ta iya ba, su za su iya. Su sani cewar ɗauke Khamenei ribar kafa ce gare su ga kuma Amurka. Zaman lafiyar Iran shine a ɗauke Khamenei.
To ai wannan wani abu ne.
Wannan rhetoric ɗin yana ɗaya da cikin irin abubuwan da take amfani da ita ta gwamnatin Netanyahu, musamman a yanzu.
Eh, ƙwarai da gaske a A to ai wannan psychological
Kafin ka ce me wannan, sai kuma ka ji an ce ba mutum. Haka aka yi da Ibrahim Ra'isi. Haka aka yi zamanin Ibrahim Ra'isi, kafin a kashe Ibrahim Ra'isi, kafin ya mutu a wannan hadarin jirgin saman nan. Haka Netanyahu ita cewa Iran ba ta da matsala sai Ra'isi, duniya ba ta da matsala sai Ra'isi, Gabas ta Tsakiya ba ta da matsala sai Ra'isi. Kafin ka ce kobo, Ra'isi babu shi.
Ah, to wannan wani abu ne wanda yake idan shi Netanyahu yana kallon cewa duk da dai akwai ƙarairayi, ƙarya ai ibada ce ta Yahudu. Ƙwarai da gaske, ai sun ƙware da ƙarya, sun ƙware da yaudara, sun ƙware da ƙirƙirar abin da babu shi. Kuma duk wani abu ne da irin wannan abubuwan suke yi, goyon bayan da suke samu da kuma media domination da suke da shi a duniya, na cewa manyan kafofin yada labaran duniya na duniya su suke yada manufofi na ƙarerayi irin nasu. Ima wani abu ya faru, zai iya faruwa a doron coincidence a matsayin irin kicibus ɗin nan. To amma abin da yake faruwa a nan gurin shine duk abin da suke tunani za su iya yi, to su tabbatar da cewa Iran za ta iya yi, tana da wannan capability din. Duk abin da Isra'ila take tunanin za ta iya yi, ba magana su ce wai su kashe Ayatollah Ali Khamenei ba, a duk wani abu ne. Yanzu lokacin da aka kai farmaki na September 11 na World Trade Center, a kin ga abubuwa ne suka faru da yawa, aka kalli conspiracy theories iri-iri, a ce wannan yayi kaza, wannan yayi kaza.
Hanna Usman.
Ya hannun da sauransu da wani Al-Qaida ce.
Usama bin Laden ne Al-Qaida ce. Ga gashi nan dai.
da Sauransu, phantom claims iri-iri zaki samu suna maganganu da dogaro da abubuwan da suke ba su da hujjoji na zahiri wanda za su iya kare claims da suke.
Ba tushe.
Ba tushe. Saboda haka kuma idan suka tsaya suka kalli Iran, ai ita Iran maganar wai barazana a Middle East, a yau duk duniya ba ƙasar da ta tsone musu ido. Inda Iran ba ta kai ba, ba ta kai matsayin da ta kai a ciki ba, maganar ta ma ba za su yi ba. Saboda haka kuma ire-iren irin wannan abin da shi Netanyahu yake faɗa, wai wannan shine niyyar su shugabannin addini na Iran, su Ayatollah Ali Khamenei, abin da yana yi ne domin ya ƙara assasa da sisa a kunnuwansu Trump ɗin da shugabannin Amerika su gane cewa a'a, in kuna kallon wannan matsala kamar karama ce, to storm ce ne teacup, wani abu ne wanda kake kallon Guguwa ce wadda take Mai tare ta sai Allah, wuta daga kogi.
Wata guguwa ce. Mai tare ta sai Allah.
To kin ga anan gurin yana yi ne domin ya ƙara assasa wannan abin da yake
Firgici, ƙiyayya da gaba.
Da gaba, domin shi Trump ɗin, ganin kuma temperament na irin wane ne Trump ɗin, zai yi magana a kunnen mutumin da zai iya sa masa firgici. Kuma duba da abin da ya faru lokacin da yake yaƙin neman zaɓe, an yi attempt da yawa na ƙoƙari a ga an kau da shi, theories iri-iri waɗanda suka kawo, su ce da hannun wane, su ce da hannun wane.
Kuma in suka ce da hannun wane wajen magana, in aka duba history na assassinations na shugabannin America, ai huɗu aka yi kisan gilla tun lokacin da aka fara demokradiyyar America a shekara ta 1789, tun lokacin George Washington. In kika kalli tsari da dukkan wasu lafuza da abubuwan da suka faru lokacin da aka yi wa shugabannin America kisan gilla, kin ga da aka yi wa Abraham Lincoln, aka yi wa irin su James Garfield, aka yi wa William McKinley, aka yi wa John F. Kennedy, huɗu ne aka yi musu kisan gilla. A wannan hudun da aka musu kisan gilla, bincike ya nuna na classified information daga Amerikawa 'yan uwansu ne, kowanne ya shirya abin da yake so yayi, saboda wata da sisa da ake da ita a tsakanin mabiya jam'iyyun da kuma gladiators ɗin da suke tafiyar da siyasar ƙasa. Kuma in ma an ce akwai wani bako ɗan ƙasa, za ki ga galibi in aka tashi zargi sai a ce ya Amerika tun da ƙasa ce wadda take ta kazo na zo, babu irin jinsin mutanen da babu. Yanzu irin tsangwamar da Trump yake wa baki da ake kallon su cewa suna zama ba bisa ka'ida a Amurka ba, Latinos ɗin nan da sauransu. Yanzu wasu abubuwa sa iya faruwa daga cikin Latinos ɗin da suka zama aggrieved akan Trump da abun da ba mamaki wani lokaci abun ya faru a ga an sake irin wannan yunkurin wanda ya kama wanda aka yi da wanda lokacin da yake gabatar da yaƙin neman zaɓe. To ire-iren irin waɗannan abubuwan duk za su iya faruwa. Kuma in abu ya faru a America sai su ce a wai ba Ameriki a matsayin ba Ameriki wanda aka haife shi a Amurka. To in aka duba za a ga cewa America tana da Arab Americans ma akwai su, akwai Latinos ɗin, akwai Chinese Americans, akwai duk wani jinsin fatar da kake tunani, akwai Indian Americans, duk suna nan. To saboda haka duk wannan wani abu ne da Netanyahu ɗin yake dan ya wato ya assasa gabar. In America ma yadda take ba da support ɗin goyon bayan proxy war ɗin, ta shirya ta amfani da dukkan wasu resources ɗinsu ta ga ta taya shi ya kera.
Abu na ƙarshe kafin mu sallama, abu na ƙarshe kafin mu sallama shine batu na yadda yaƙin ɗau salo.
Wannan shine hikimar abin da shi yake faɗa.
Kamar ya zama ta'ada yanzu. Idan ana wannan yaƙin wani ya shigo sai a manta na baya. Shiru kake ji batun Rasha da Ukraine, shiru kake ji batun Isra'ila da Palestine.
Palestine. A to dole ki ji shiru mana. Dama idan kika duba abin da yake faruwa da Ukraine da ita Rasha.
Amma kuma daga tsakanin Palestine da Isra'ila bata sauya zani ba.
Isra'ila. A dama su abin da suke kallo
Falasɗinawa na ci gaba da fuskantar
hare-hare din ƙwarai da gaske.
Ko daga safiya zuwa daga asuba zuwa yanzu ana zancen mutum kusan 25 zuwa 50 sun rasu.
Kwarai da gaske. To ai su Falasɗinawa yanzu ai wasu abubuwa ne waɗanda suke faruwa, tunda su nasu yaƙi ne wanda yake da dogon asali, kuma tun da aka faro tsangwamar su yau shekaru 70 da wani abu.
Da ana tunanin cewar da
Da wai hankalinsu zai karkata.
waccan kusurwa ta buɗe, to kuma abin kuma ba haka ba.
To bari su mai da hankalinsu. Kwarai da gaske. Ai to ai na ji maganar da wani marubuci a Jerusalem Post yake cewa ai wannan yaƙin da yake faruwa kada Falastinawa su yi tsammanin cewa hanyar da za su samu sa'ida ce. Saboda kuma in aka kalli maganar su, tunda yaƙi ne wanda waɗansu ƙasashe daga yammacin duniya suke goyon bayan tafiya. Saboda haka ga wanda yake da cikakke four square support ne fa da Isra'ila. Ba ta da gefe a wajen goyon baya, Faransa da Birtaniya da ina ne da ita kanta Amerika da take zagin taimakon su din, ai suna nan akan bakansu, kuma suna da arsenals na yaƙi da arziki da resources din da ba za su iya janye support ɗin su ba. To saboda haka in aka tsaya aka duba wannan abin da yake faruwa ba wani abu ba ne na mamaki.
To Allah kyauta. Masu sauraro, a mita 93.1 zangon FM za mu takaita a nan gurin. Wannan batu batu ne mai ci gaba da gudana. Amma kuma lokaci abokin tafiya ya mana halinsa.
Gobe ma za mu ɗora. Ya mana ƙwarai da gaske.
Muna godiya ƙwarai da kasancewa tare da mu da aka yi, musamman a shafinmu na